Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 39. Ajiyar zuciya ta tana jin kewar saranta haka har ta koma cikin gidan. Musin da gani a tsaya bakin falon da suka tashi. Za ta yi magana ya ji hannunta suka shiga cikin falon, ya kalle ta ya ce, "Kuma har yanzu zaki aure shi duk da ya aure wa yayinki wacce yake so?" Ya faɗa fuskar sa tamke yana kallon ta. "To ni ina ruwana, ina son sa. Dan yayi aure a hakan ba zai hana ni kin auren shi ba." Ta ba shi amsa tana kallon shi. Jannat da kike gani babu abin da ya haɗa su. Babu alaka ta jini a tsakanin, sun shaƙu da Jannat. Yana kuwa mutuwar ƙaunar ta fiye da tunaninki. Yana son ta, yana kuma son farin cikin ta, yana sadaukar da komai nasa saboda ita. In kika shiga gidansa a matsayin matarsa, na tabbata da ke da banza duka ɗaya kuke. Kin sani ba son ki yake ba, ya amince da auren ki ne saboda taimakon da kika yi mishi da kuma umarnin mahaifin Jannat. In dai da Jannat baya kallon wata mace ko wace ce, gwara ki amsa wa kanki. Ki sama wa kanki lafiya, ki sama wa kanki mafita, ki hakura ki bar mata shi. In ba so kike kina shiga gidansa ba bakin ciki ya kashe ki ba. Ya karasa yana ɗage kafaɗinsa yana kallon ta. Shiru ta yi alamun tunani kafin ta girgiza kanta ta ce, "Ni dai duk da haka ina son sa, zan kuma aure shi a hakan." "Ai kina da mafita akan hakan Mufi. Ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe su, kin ga in ya saki Jannat ni sai na aure ta. Ke kuma sai ki mallake shi ke kaɗai. Duka za mu aikata hakan ne ba kuma tare da sun san mu bane, amma fa taimako ne, in kin ga zaki yi fine." Nan ma bata amsa mishi ba, sai duniyar tana da ta tafi tana hango gaskiya a maganganun Muhsin ɗin. Imran kuwa da ya isa gidan Umma magarba ta kai ya shiga cikin gidan da sallama. Momi babba yar yaya Binta mai suna Umma ake ce mata Momi, tana duke tana alwala, ta amsa tana kallon wanda ya shigo. "Laya, sannu da zuwa," ta faɗa tana kallon shi da fara'a a fuskarta. "Yawan Momi, sannin ki, na Umma?" "Tana ciki." Daga haka bai sake cewa komai bai wuce zuwa ɗakin Umma. A ɗaki ya samu Umma zaune ya ce, "Umma, barka da yamma." Kallon shi ce da murmushi ta ce, "Barkan ka dai, ya ka baro Jannat?" "Lafiya lau take, ya jikin naka? Na ga har yanzu dai da rama." "Da sauƙi sosai, Allah ya ƙara lafiya. Daga ina haka kake?" Ya gyara zama kafin ya ce, "Amin Umma, daga gidan su Mufida. Yau Abba ya ce na je." Umma ta sauke numfashi ta ce, "Ni ba wai auren ne bana so ba Imran, so nake a ba Jannat nata lokacin ita ma. A gidanta ta morewa aurenta. Kwata-kwata yau kwana 4 fa, amma a ce ana tunanin ƙara aure, kowace ce ba za ta ji daɗi ba, kuma an ɗauki alhakinta." "Wallahi Umma, ni ma abin da yake damuna kenan, ni ban san ta yadda zan faɗa mata ba ma. Shi yasa in lokacin yayi, in lokacin ta sani yayi, ke zan tura ki faɗa." Ya faɗa a sanye yana kallon Umma. "Na ce mata mai Imran? Na ce mata mijinki zai yi aure da yake ni ba ni da tausayi? A'a, ni ba zan iya ba, kaga ka faɗa mata da kanka, ai kun fi kusa." Shiru yayi na ɗan lokaci kafin Umma ta kuma cewa, "Ya kuka yi da ita yarinyar?" "Ta amince Umma, na faɗa mata ni ba da hali kuma yanzu ina da aure, kuma a hakan ta yadda." Umma ta ce za ta yadda. Umma ta ce za ta yadda mana Imran, ai tana son ka, iyayenta fa. Ya ce, "Yanzu dai mun yi magana da mahaifinta, haka dai ba shi da matsala. Dan baki ga yanda ya sakar mun fuska ba, ban zaci hakan ma daga wajensa ba. In kika duba abin da ya faru kwana 3 da suka wuce." Umma ta ce, "Haka ne, yanzu inda nake aiki ma ya ƙara mun matsayi zuwa manaja. Da ita ce manaja ɗin, amma yanzu ya ce ta dawo ƙasa na tunda auren ta zan yi." Umma ta sake cewa, "To masha Allah, Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin. To yanzu wai kwanaki nawa ake saka ran za a sa bikin nan ne?" Rausayar da kai ya ce, "Wallahi Umma ban sani ba, sai abin da Abba ya ce." Ta girgiza kai ta ce, "To ai shikenan." Ya miƙe tsaye ce, "Umma, bari na je ne sallah sai na shiga wajen Abban." Umma ta kalle ta ce, "To ka dai sauri ka koma, ka bar ta ita kaɗai." Da to ya amsa ya fito ya alwala ya fita daga gidan. Bayan ya yi da sallah ya shiga gidan Gwaggo da sallama kamar ko da yaushe. Gwaggo da Abba suna zaune a tsakar gida suna lazimi. Ya ƙaraso ya zauna gefen tabarma. Gwaggo da kunya Imran ta kama ta, da ƙyar ta iya cewa, "Imran, kai ne tafi haka da magarba?" Murmushi ya ce, "Wallahi Gwaggo. Abu, barka da dare." Abu ya murmushi ya ce, "Barkan ka dai Imran, ya gidan naka, fatan dai komai lafiya?" "Lafiya lau Abba, tana gaishe ku." Juyawa ya wajen Gwaggo suka gaisa kafin Abba ya ce, "Ka je inda na tura ka yau ɗin?"
Imran cike da nauyi ya ce, "Na ji Abba, daga can ma nake, ban jima da dawowa ba." To masha Allah, kuka yi da yarinyar? Fatan dai babu matsala ko? Babu Abba, har mahaifinta ma mun gaisa, shi ma na ga ba shi da matsala. Na faɗa maka dama shi ba shi da matsala, na fahimci yana son ka aure ta. Imran ya sake cewa, kamar yadda ka ce Abba ya min tayin gidan da zan zauna, amma na ce mishi a'a. Ya so na karɓa dan har cewa yayi ba dan ita yayi ba, dan ni yayi. Amma na ce na gode, na fi so na yi komai da kuɗi na. Har da kuɗi ya ce zai bani, amma dai na ce ya bar shi. Abba ya ce, ka kyauta da ka nuna mishi ba kuɗinsa ne a gaban ka ba. Ba kuma don kuɗi ne zai saka aure yarsa ba. Wannan abin da kai ka ƙara a kanka kima da mutunci a idonsa. Imran ya sake cewa, sannan Abba ya bani matsayin shugaban kamfanin da nake aiki yanzu ga baki ɗaya. Abba ya ce, to ai wannan ba wani abu ba ne, aiki ne za ka yi a biya ka, ba kyauta ba. Da ka ci gaba da aikin ka sai ka zo a san abin da za a yi kuma. Dan so nake auren ka kar ya wuce nan da watanni 2 ko 3. Da sauri ya kalla Abba ya ce, Abba, ba shekara ba? Abba ya kuma cewa, wace shekara kuma ana zaune lafiya? Ba za a kai shekara ba, bara ka yi ka gama sai ka mayar da hankalinka waje ɗaya. Ajiyar zuciya ya muryarsa sai ya ce, amma Abba, Jannat. Sai kuma ya shiru ya kasa cewa komai. Gogo da ta fahimci me yake nufi ta ce, kar ka damu da wannan Imran. Abbanta da kansa zai gaya mata. Gogo ta faɗa tana kallon sa, shi ma ya kalle ta kafin ya sunkuyar da kansa. Babu wanda zai kira ta ya faɗa mata, shine zai sanar da ita dan shine mijinta. A sama yake da ita, dole ta bi duk abin da ya ce mata. Kaga Imran, kar wannan abin ya dame ka, kai ƙoƙarin daidaita komai na gidanka da kanka, ka ji ko? Ya daga kai tare da amsa da to, dan shi ba shi da ta cewa. Tare suka fita sallar isha'i suka bar Gogo a gidan. Bayan an yi da sallah, Imran na shige wa iyayen na sallama, ya ɗauki hanyar koma gidansa da abincin da Umma ta bashi. Unguwar da wuta, lokacin da ya shiga ya lura suna samun wuta sosai. Ya saka ki ya buɗe gate ɗin gidan ta waje ya shiga, ya mayar da ƙofar ya rufe. Shiru falon babu kowa, ya ajiye abincin ya karasa ɗakin da take, ya buɗe ƙofar ya shiga. A kwance ya hango ta cikin bargo tana rawar sanyi, ga sautin kukanta da yake ji yana tashi. Da sauri ya karasa inda take, yayi abin da ta rufe jikinta da shi. Ya taɓa wuyanta ya ji zafi sosai. Hakan ya saka shi ya tallafo ta jikinsa yana faɗin, Jannat, me yasa miki haka? Me yasa baki kira ni kin faɗa min ba kya jin daɗi ba? Ya faɗa yana taɓa kanta. Jin abin da ya ce sai ta sake fashewa da kuka, hakan ya sake tayar mishi da hankali. Ya ce, ki daina kuka, zai ƙara miki ciwo, kin sha magani? Kai ta girgiza mishi alamun a'a. Ya kwantar da ita ya miƙe ya fita. Ba jimawa ya dawo da magani da ruwa, ɗago ya bata ta sha, ya sake jinginar da ita jikinsa. Yana aikin mata sannu. Sun jima haka tana jin sa yana lallashin ta da aikin yi mata sannu har ta saki jikinsa. Sannan ta iya kallon ta ce, yaya, da gaske daga zance kake? Mamaki ne ya kama shi, ya kura mata ido kawai na kallon ta kafin ya ce, wai tunda na fita kike wannan kukan Jannat? To ya zan yaya, zafi nake ji a zuciyata. Kirjina yana yi min nauyi sosai, ko numfashi na ja zafi nake ji. Kaina na sara sosai in na tuna kaji wajen wata zance yaya. In ban yi kuka ba me zan yi na ji daɗi? Ta faɗa tana kallon sa da jajayen idanuwanta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kika zauna kina ta kuka har ya haifar miki da zazzaɓi, kin taba ganin inda kuka ya magani? Bata ce komai ba sai ido da take sharewa. Ban ɗauka zaki damu dan na ce zan je zance ba, tunda na san ba ƙaunata kike ba, kin ga babu kishin hakan a ranki kenan. Ya faɗa kai tsaye yana kallon ta, yana so ya ga yanayinta. Da rinanin idanuwanta ta dago ta kalle ta ce, yaya, baka ɗauka zan damu ba baka ce. To in ban damu ba dariya zan yi, ka san abin da nake ji ko yaya zuciyata? Ta faɗa idonta yana cikowa da hawaye. Jannat, kina kishi na? Ya faɗa cikin murya mai daɗi yana kallon idonta wanda suka yi ja saboda kuka. Ta ɗauke idonta ta ce, ni ma ban sani ba, amma ina jin kamar zuciyata za ta tarwatse da kace za ka je zancen wajen wata. Ka manta kai ne kace min ka bani zaɓi na zaɓa maka wacce za ka aura? Yanzu na fasa tunda ke ma ai ba ni ne na zaɓa miki miji ba. To ni dai gaskiya ka daina zuwa wajen kowa, ka bari har sai mun rabu sai ka je wajen wacce zaka. Ni ma ka hana ni, to kai ma gaskiya ka daina, an ba haka ba mutuwa zan yi. Idon sa ya kafe a fuskar ta, duk da ba abu mai daɗi ta faɗa ba, amma ya ji daɗi tunda ta nuna zallan kishinsa.
Murmushi ya kaɗan ya kalle ta ya ce, "To ai ni namiji ne, ina da ikon auren mace sama da ɗaya, ke kuwa fa?" Ni dai kawai ka daina, ka ji na faɗa maka. To zan duba na gani, ta so mu je ki ci abinci, na ji zazzaɓin ya sauka. Ya faɗa yana miƙewa yana riƙe da hannunta alamun ta tashi. Kin motsawa ta ce, "Ni sai ka ce ka daina zuwa." Jannat, yanzu kika ce za mu rabu fa, in mun rabu ke kina da wanda kike so a hannu. Ni ma ba sai ki bari na samu wacce zan aura ba. A'a ni dai wallahi, ta faɗa sai ga sababbin hawaye suna zubowa daga cikin idanuwanta. Ya salam, me na kukan kuma? Ya faɗa yana zama kusa da ita yana kallon ta. Cikin kuka ta ce, "Ni sai ka ce ka daina zuwa wajen ku, an ba ka ba zan ci abinci ba." Cikin taushin murya ya ce, "In na ce miki zan daina, ƙarya ne miki, Jannat." Matsawa ta daga kusa da shi ta koma can ƙarshen gado tana kuka sosai, zuciyar tana mata zafi. Dafa kai da hannayensa kafin ya miƙe ya zagaya inda take. Ya tsuguna ya riƙe hannunta ya ce, "Haba Jannat, duk me na wannan damuwar? Ke da ba so na kike yi ba, amma kai ai mijina ne a yanzu, dole na yi kishin ka in ka kula wata." Zaro ido waje cikin farin ciki ya ce, "Da gaske ni mijinki ne?" Kallon sa ta ce, "I mana, na haka ne dai ka daina zuwa wajen kowa." Murmushi ya ce, "To na tashi, to na ji, tashi mu je ki ci abinci ne dai." Cikin shagwaba ta ce, "Kaya alkawari?" "Zan yi, amma sai kin ci abinci," ya faɗa yana miƙewa, shi ma ya ɗago ta yana riƙe da hannunta. Suka fita daga ɗakin. Da kansa ya zauna da ita kan kujera, ya ɗebo mata abincin abu da ya kawo mata ya ce, "Maza karɓi ki ci," ya faɗa yana miƙa mata bayan ya zauna kusa da ita. Ganin ta ki karɓa ya saka shi ya ɗebo abincin a spoon ya ce, "Maza karɓi ki ci," ya faɗa yana kaiwa bakinta. Turo mishi baki ta ya wara mata a ido ya ce, "Ko ki buɗe bakinki ko ne miki ɗura." A shagar ta buɗe bakinta ya zuba mata abincin tana tauna kamar magani. Murmushi yana jin farin ciki a zuciyarsa, yana ci gaba da bata har ta ci sosai, sannan ya ajiye bata ruwa ta sha. Sannan ya kai hannunsa a wuyanta ya ji zazzaɓin ya sauka, hakan ya saka shi ya tashi, shi ma ya ɗan ci abincin ya sha ruwa. Kallonsa take yi har ya gama kafin ta ce, "Ban taɓa gani ka ci abinci kamar yau ba. Da yake ka je wajen masoyiyarka ka samu damar cin abinci, amma in na ce ka ci sai ka ce ka ƙoshi," ta faɗa tana shirin yi mashi kuka. Ajiye plate ɗin abincin ya riƙe kafaɗinta ya ce, "Haba Jannat, me yasa kuka baya miki wahala ne yanzu? Lokacin da kike cewa na ci bana jin zan iya cin abincin da shi yasa, amma ba da wani abun ba." Girgiza kai take sannan ta ce, "Ina jin zafi in na kalle ka na tuna ka je wajen wata, saboda ita kai kwalliyar da ko ranar da aka kawo ni gidan nan baka yi irin ta ba. Wallahi ji nake kamar na kashe kaina," ta faɗa tana dukan kanta da duka hannayenta, ta ƙara fashewa da kuka. Matsawa kusa da ita ya jawo ta jikin ta rungume ta yana bubbuga bayanta a hankali, ita kuma tana kuka. Sai da ya bari ta ɗan zagaita kukan sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki daina irin wannan maganar." Tana kwance a jikin ta ce, "Ta yaya zan daina yin wannan maganar bayan da abin da na faɗa gaskiya ne?" Ki shiru, ki daina faɗa haka, ki kuma daina kuka, kin ga ba kya jin daɗi. Ke kin san matsayinki na daban ne a wajen Imran. Ke ɗaya ce tamkar da dubu, amma sai kin kwantar da hankalinki zaki fahimta. Ya faɗa cikin sigar rarrashi har lokacin tana jikin sa a kwance. Jin bata amsa bai kuma cewa, "Kin san bana ƙaunar wannan kukan naki ko kaɗan, ki yi haƙuri ki daina, kin ji jannatin yaya Imran?" Ya faɗa a hankali yana ɗan murmushi. Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi murmushi tana da sunan da ta yi. Bata ɗaga shi ba, tana jikinsa har lokacin ya ji wayarsa na ƙara cikin aljihu ya zaro ta da ɗaya hannun nasa. Ya duba mai kiran, Mufida ce, hakan ya saka shi ajiyewar ba tare da ya ɗauka ba. Sai dai ya kashe karar. Wani kiran ne ya sake shigowa, hakan ya saka Jannat ta ɗago tana kallon sa, amma lokacin tana jikinsa. Ganin tana kallon shi ya saka shi ɗaukar waya ya kara a kunna tare da sallama. Daga can ɓangaren aka amsa tare da cewa, "Ina fatan ka je gida lafiya." "Lafiya lau, fatan na barki lafiya." "Ina fa lafiya, ka tafi ka bar da ciwon soyayyarka ta ƙara girma a cikin zuciyata." Kallon Janna yayi da ta kafa mishi ido, sai ya ɗauke wayar daga kunnen ɓangaren da take kwance a jikinsa ya mayar da ita ɓangaren ɗayan. "Na ɗauka da na zo ai na yi magani ko?" Mufida ta yi murmushi tana gyara kwanciyar ta ce, "Yana nan, maimakon ma ya ragu ai ƙaruwa ya sosai. Na yi kewarka sosai, ji nake kamar na dawo da kai mu ci gaba da zama."
Zai yi magana kenan Jannat ta miƙe a fusace ta shiga ɗaki a guje tana gunjin kuka. Hankalinsa ne ya tashi ya ce, "Ina zuwa." Daga haka ya yanke wayar ya bi bayanta da saurin gaske. Buga kanta ya je ya samu tana yi a jikin wardrobe, ya saurin janye ta yana faɗin, "Jannat, me haka?" Idanuwanta da suke hannu ta ɗago ta kalle ta ce, "Yaya, ya kake so ne? A gabana kake waya da wata tana cewa ta yi kewarka? Ina jin irin zafin da kake ji in ka ganni da Muhsin ko ina waya da shi. Me yasa ba za ka guje mun shiga yanayi mara daɗi ba, yaya? Kirjina, yaya, yayi kirjina," ta faɗa cikin kuka sosai tana dafa da ƙirjin. Sai kuma ta kasa ta durƙushe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.